Mu labarin kiran da ta ji Luba na yi mata da take cewa ke baiwa. Ta ce na san sare da ni take, sai na miƙe sanin cewa idan ban amsa ba ma wani bala'in ne, kuma sunan da suka kira ni da shi ɗin ai ya dace da ni. Ta ce a hankali na taka gami da yayi labulen ɗakin, sai dai abin da na gani babu kyan gani. Na yi saurin ja da baya ina karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muktar ya daka min wata irin tsawa yana cewa kaga yar iska, ba za ki shigo ba? Na yi turus. Ta ya ne kuwa zan iya shiga na kalli wannan baɗalar? Ina daga tsayen na ji an wanke ni da wani wawan mari gami da jifa na da leda. Na ɗago a gigice, Lubaba ce tsaye a kaina, Muktar a bayanta, shi ma ya kawo min mangari da labcecen hannunsa. Na yi saurin doka tsalle na yi baya, sai min nuni da ledar gami da cewa maza je kiyo mana girki ki kawo nan, kuma ki dafa mana ruwan wanka. Daga haka ya ja hannun Lubaba suka juya cikin ɗakin. To nan ne muka kwana, yanzu ko za mu tashi. Tabɗijan, wannan fa shi ne ga mari ga tsinka jaka. Hawaye tuni sun wanke mun fuska. Na sunkuya a hankali na ɗauki ledar na fito, zuciyata na suya. Ya zama wajibi na nemar wa kaina mafita. Kuncin rayuwar ya ishe na haka. Bala'in ya kai bala'i. Na gwammaci kwana a titi ina bara da kwana a hannun Muktar. Da ƙyar na samu na kammala girkin, shinkafa ce na yi jollof, gashi duhun dare ba fitila sai a ci balbal da na kunna. Ina saukewa na ɗora ruwan wankan, kaina na wata irin muguwar sarawa, yunwa ce, gajiya ce da uban dukan da nake sha ya sanya ƙasusuwa na har wani dunkulewa suke. Na ɗebi abincin cikin kwanon da na zubo na shigo ɗakin da sallama. Al'amarin dai na sake gani suna yi wanda yake mummuna da ya zarce na ɗazun. Saboda tsabar razana ban san sanda na sake kwanon hannuna ba. Ai kuwa kwanuka suka tarwatse, abinci zube a ƙasa. Hakan shi ya janyo hankalinsu suka yi saurin zabura. Ai Muktar na ganin abin da ya faru ya ɗora wani uban ashar ya diro ya yo kaina. Duk ƙoƙarin da na yi na tserewa ban yi nasara ba, domin kuwa ƙafa ya sanya ya taɗo ni, sai gani na kifa ta baka, bakina ya bugu da siminti da goshina. A take kuwa bakina ya fashe da goshin nawa sai jini. Muktar ya dira a kaina yana kai min naushi iyakar ƙarfinsa. Lubabu ita ma ta taya shi da wanka mun mari. Duka suke min da rashin hankali, raina kawai suka banni da shi a lokacin. Sannan Muktar ya miƙe ya shiga jana ya fito da ni rumfa yana cewa kya sake min asara irin wannan, ki ga yadda zan yi da ki. Ya warɓar da ni ya juya ɗaki gun Lubabu. Na fi ƙarfin minti 20 ban san inda kaina yake ba, sannan na fara dawowa hayyacina. Na shirin miƙewa na ji bayana kamar zai ɓalle, sai na koma na zauna ba shiri. Sai da na sake ɗiba wasu mintunan sannan da jan jiki na ringa fitowa har soro. Sai da na daddage na iya miƙewa tsaye na fito na fara takawa. Guduwa zan yi, gara koma ina ne na ji da na zauna ina ji ina ganin Muktar ya hallaka ni. Na kalli gidan Hafsa da ke kulle, da alama har sun kwanta tunda a lokacin 10 har wajen da rabi, bai kamata na shigar musu gida yanzu ba. Kuma muddin na zauna a gurinsu ban tsira ba a gurin Muktar, kuma zan jaza musu bala'in Muktar ne. Gwara ne ya ƙaura daga sashen unguwar ma gaba ɗaya. Gashi dai ban san ko ina cikin unguwar ba, tunda Muktar ya ɗauko ni ban ƙara fita ba. Na ƙara wa ƙafata sauri gudun kada Muktar ya gane bana gidan ya biyo sawuna. Tafiya nake ina layi jiri na ɗibata, fuskata, goshi na raɗaɗi kawai suke min, hakan nan jikina. Tafiya nake kamar 'yar maye, ni kaɗai na san halin da nake ciki, ban kuma san inda na dausuwa ba. Sai dai na gwammace ko a daji ne na kwana da zama a gidan Muktar. Neman rayuwa ta yake, shirin hallaka ne yake. Ni Salma ina ganin bala'i daga wannan sai wannan.
Na tabbata da ba don ina da tsawon rai ba, da ko labari na a yanzu babu. Tafiya na yi mai nisan gaske wanda zuwa lokacin na ga magalabaita bana maganin gabana. Babu zato ballantana tsammani sai jin wani wawan honnayi a bayana.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
Wanda ya gigita ni. Maimakon na yi baya, sai na ƙara nufar motar da ta taho gadan-gadan. Duk yadda matuƙin ya so taka birki, amma hakan bata samu ba, sai da ya banke ni na yi flat a ƙasa. A ruɗe na ji mutumin cikin motar ya fito yana salati. A take na ga idanuna sun hango min wata fuska, fuskar da na daɗe ina bege da mafarkin gani ita na gano ta nufo ni. Sai kuma wata muryar da na ji ta fasa ƙara a gigice bayan ta haske ni ta ce, "Salma." Iyaka abin da na iya ji kenan, na daina numfashi a gurin. Farkawa kawai na yi na gani kwance a kan gado. Na yi saurin buɗe idona sosai sai na yi ido biyu da fanka a sama tana wulwulawa. Na ƙaruwar idona sosai da tunanin inda nake a yanzu. A hankali abin da ya faru ya dawo kunyata. Wata irin zabura na yi na miƙe zaune. Sai kawai ganinta na yi ta taso da gudu ta nufo inda nake. Ni ma ɗin gwalalo idanuwana na yi cike da gigita. Ban san sa'ad da na fisge allurar da ke hannuna ba ta ƙarin ruwa na iso gare ta cikin ƙaraji na ce, "Sadiya." Ta ma a rikice ta ce, "Salma." Sai muka rungume juna tsantsan cikin wani irin tsantsar farin ciki mara misaltuwa. A hankali Sadiya ta sassauta riƙon da ta yi min, ta ja ni muka ƙarasa jikin gadon muka zauna. Da ɗaga idona sosai na kalli Sadiya, na tabbatar ba gizo idona yake min ba, ba kuma mafarkan da na saba yi ba ne. Sai kawai na fashe da wani irin kuka na cewa, "Sadiya, ke ce a gabana? Don Allah da gaske ne ke ce, ba mafarkin da na saba yi ba ne? Ki gaya min, ‘yar uwata ce da na fidda ran ganinta yau nake gani a gabana? Ki min magana Sadiya, ina yaya Yusuf?" Ƙarar buɗe ƙofar da aka yi ne ya sanya ni saurarawa daga surutun da nake yi. Na yi saurin ɗago idona na kalli ƙofar. Ya Yusuf ya buɗe yana ƙoƙarin shigowa. Ai ban san sadda na saki Sadiya ba na ruga da gudu na isa gare shi. Sai kuma na yi turus a gabansa na kasa aiwatar da abin da na yi niyya. Sai kawai na zube a gabansa ina wani irin kuka na kasa cewa komai. Ganin al'amarin nake tamkar a mafarki ko almara. Ya Yusuf a gabana tare da Sadiya a lokacin da nake tsaka da buƙatar son ganin su? Ashe dama suna tare, inna da malam fa suna ina su kuma? Sadiya ce ta taso da sauri ta riƙo hannuna gami da miƙar da ni tsaye tana share min hawaye da ke malala bisa kuncina, duk da cewa ita ma kukan take yi. Ta kai ni har kan gadon tana cewa, "Ba kuka zaki ba Salma, mu duka taruwa za mu yi mu yi godiya ga Sarki Allah da ya sauƙaƙe mana wahala, ya sanya muna da rabon ganawa, ya haɗa mu a lokacin da muke cike da tsananin kewar juna, muke cike da ƙishirwar ganin junanmu." Na yi sauri na ɗago na kalle ta, ashe su ma suna nema na, suna son gani na?
Kamar ta karanci abin da ke cikin zuciyata, sai ta girgiza kai tana cewa, "Salma, muna cikin wani irin yanayi na rashin ganinki. A kullum addu'a muke, mun yi neman har mun gaji, mun fawwala wa Allah. Salma, ina kika shiga? Salma, me ya mayar da ke haka? Kin bani tsoro Salma, duk kamanninki sun juya kamar baki ba." Sai ta sanya kuka tana cewa, "Me ya faru gare ki Salma?" Tuni ni ma kukan nake yi. Na daɗa tanki hannunta cikin nawa ina cewa, "Sadiya, na yi kuskure a rayuwata kuma na haɗu da mummunan sakamakon da kowa ke gaya min zan karɓa. Da ba domin Allah ya yo ni da tsawon rai ba, da yanzu ba na gidan duniya." Sai muka rungume juna muna kuka. Ina cewa, "Sadiya, ke ‘yar uwata ce mai bani shawara ta gari a ko da yaushe, amma son zuciyata ya hana ni ɗaukar shawararki. Ƙarshe kalli ki ga yadda Allah ya mayar da rayuwata." A hankali na jiyo muryar ya Yusuf a kaina. Na ɗago da hanzari na ƙura masa ido cike da wani irin shauƙi, idonsa jajir da alama shi ma kukan yake yi. Cikin taushin murya ya ce, "Yi shiru Salma, nan cikin asibiti muke, baki da lafiya. Haba doctor," ya juyo ga Sadiya. "Ke da zaki ƙarfafa mata gwiwa, ai bai kamata ki baye mata kuna kuka alhali ita mara lafiyan ki ce ba. Kamata yayi ki sake treatment ɗinta, in ya so idan mun koma gidan ma duk maganar da zamu yi, tunda dai Allah ya sa bata ji wani rauni ba." Sadiya ta ɗago a hankali tana kallon Yusuf ta ce, "Dole ne na yi kuka yaya, ka san cewa kullum ne sai na yi kuka idan na tuno da Salma da tunanin halin da take ciki, a mace ko a raye, a wuya ko a daɗi. Ga mugayen mafarkai da nake yi a kanta, sannan yau Allah ya amshi roƙonmu ya haɗa mu da ita, dole ne in yi kukan murna da farin ciki tare da takaicin halin rayuwar da na riske ta. Yaya, ka duba ka gani, wai Salma ce ta dawo haka tana yawo kamar taɓaɓɓiya." Sai ta sake rungume ni ta rushe da kuka. Da ƙyar ya Yusuf ya rarrashe mu muka yi shiru. Na sake ɗago da ido na jaga-jaga da hawaye na ce, "Ya Yusuf," sai kuma na kasa cewa komai. Sai ya girgiza kai yana cewa, "Daure ki shiru Salma." Cikin murya kuka na ce, "Ya Yusuf, ban san me zan ce maka ba, ina inna da malam, suna raye ko kuwa sun mutu?" Sai na ga ya saurin ɗauke kansa daga kallona, sai na sake fashewa da kuka. "Wayyo ina, wayyo malam, kun tafi kun banni da haƙƙin ku, ba nemi gafarar ku ba, na shiga uku." Sadiya ta yi saurin kamo ni tana cewa, "Waye ya gaya miki sun mutu Salma? Suna nan a raye kuma suna cike da begen ganinki. Ki daure ki yi shiru, kada ki ƙara janyo wa kanki wata cutar bayan wadda ke jikinki." Da ƙyar ta shawo kaina na yi shiru, shi ko ya Yusuf tuni ya juya ya fice daga ɗakin. Sadiya ta miƙe a sanye ta nufi wata drawer ta ɗebo kayan aiki na likitoci. Sai na bi ta da wani kallo cike da sha'awa.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
Ta yi bala'in canjawa, ta yi ƙiba da fari, ta yi jajir, fata ta kamar ka taɓa jini ya fito. Wani irin haske da azababban kyau da ta yi, da gani tana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali kamar yadda na gani a jikin yayi Yusuf. Shi ne ma ya fi bani mamaki, ya yi ɓulele, ya yi jawur da wani irin kyau, alamun hutu sun bayyana masa. Ya aje wani kyakkyawan saje a kewayayyar doguwar fuskarsa faratas. Wayo Allah rayuwa.
Ni kuwa da na tafi yawon neman kuɗin na tsinto bala'in da masifa, ƙarshe na dawo musu kamar mujiya a cikinsu. Tunani ne fal ya cika min zuciya na yadda aka yi ya Yusuf suke tare da Sa'adiya a mota cikin dare. To me ya haɗa alaƙa a tsakaninsu haka? Ina kuma suka nufa? Gabana ya yanke ya faɗi. Na yi saurin korar wani tunani da ya ziyarci zuciyata. Sadiya ta duba ni sosai, kana ta ɗauko flask ɗin abinci da ke aje gefe ta zubo min wani haɗaɗɗen kuskus na jollof da ya wadatu da kayan lambu da naman kaza. Na kuwa ci abincin ba da wasa ba, ina kuma ci ina kuka. Ina lura da ita ma Sadiyar, idan ta ƙura min ido sai ta girgiza kai ta share hawayen da ke cika mata ido. Abin da ke daɗa karya min da zuciya kenan. Ba na gama cin abincin, ta bani magunguna na sha. Ina son in tambaye ta wai har ta gama karatunta ne ta fara aiki a asibiti, amma sai na yi shiru. Sadiya ta ce na tashi, ga toilet nan na yi wanka. Ita ta taimaka min na shiga toilet ɗin. Da ƙyar na iya yin wanka, duk jikina ciwo yake, ga taban dukan da na sha a gurin Muktar. Bayan da na fito na zauna a gefen gado, sai ji na yi Sadiya ta doka wani salati. Ta ƙaraso kaina tana taɓa bayana da yake ɗaurin ƙirji na yi. Ta zazzare ido cike da tashin hankali, "Salma, me ya same ki haka? Waye miki mugun duka a baya? Wai don Allah me ya faru a gare ki ne Salma, kika yi irin wannan mummunar sauyawa?" Sai ta saki kuka. Ni ma ina taya ta. Cikin wannan hali ya Yusuf ya shigo da kaya a hannunsa. Shi ma salatin na ji ya saki da ƙarfi, yana duba na ya ce, "Subhanallahi. Salma, me ya sami jikinki haka? Waye dake ki duka irin haka?" Zuciyata ta karye, na kasa cewa komai sai aikin kuka. Sai na ga ya sunkuyar da kansa yana share hawaye, wai Salma ce ta koma haka? Lalle duniya abar tsoro ce, abin da yake nanatawa a ransa kenan, domin kuwa ta ba shi tausayi. Ya san bata ji karon da daɗi ba, duk inda ta fito ba ƙaramar wahala ta sha ba. Sadiya ce ta yi ƙoƙarin rarrashi na, ta ce, "Kwanta ki sami natsuwa Salma, tun da kin sha magani, ai dole ne ma wannan gyamban da ke jikinki sanya miki zazzaɓi. Wannan wani irin rashin tausayi da imani ne?" Ni dai kwance kawai na yi kan gadon ina kukan zuci haɗi da na fili. Farin ciki ne fal a zuciyata da Allah ya amshi roƙona ya haɗa ni da masoyana. Fargabata guda ɗaya ce a yanzu wadda ta hana farin cikin yin tasiri, ita ce tunanin Inna da Malam da ban san makomar da suke ba a yanzu, da kuma tunanin abin da ya haɗa Sadiya da Yayi Yusuf na gansu a tare. Na dai tattara tunanin na ajiye a gefe na shiga jinyar kai jikina. Da zarar na rintse idona sai na ga kamar mafarki ne nake yi, zan farka na ganni gidan azzalumi Muktar kamar yadda na sha yi a can baya. Amma a yanzu da na buɗe idona sai na yi ido biyu da Sadiya tana kallo na da wani irin yanayi a fuskarta na tausayi. Hakan nan tambayoyi ne fal cikin zuciyarta. Tana son ta yi min su to amma na lura ganin halin da nake ciki sanya ta haƙura ta yi shiru. To ni ma haka tawa zuciyar take cike tab da tambayoyi da ita kaɗai ce za ta iya bani amsar su. To da yake cikin magungunan da na sha akwai na sanya bacci a cikinsu, ban san sanda bacci ya kwashe ni ba. Sai da safiya ta yi na farka na buɗe idona na ga Sadiya a kaina tana ƙoƙarin zare min allurar da ta sanya min ruwa don ya ƙare. Ta sakar min wani tattausan murmushi game da cewa, "Sannu Salma, kin tashi?" Na yi ƙoƙarin mayar mata da murmushin game da gyaɗa kai. Na cewa, "Da gaske ne dai Sadiya, ke nake gani a idona." Sai kuma hawaye. Na ɗaga hannayena duka sama ina cewa, "Alhamdulillahi, Allah na gode maka, ka yafe min kurakurai na." Sadiya ta tayar da ni tsaye tana cewa, "Ba na son ki kuka Salma, shiga toilet ki ɗora alwala ki wanke bakinki da komai a ciki." Ita ta raka ni har toilet ɗin na ɗauro alwala na yi brush, ina fitowa na tarar da dadduma a shimfiɗe, sai na hau kai na yi sallah asubahi. Ko bayan da na idar na daɗe ina addu'a. Ina shafawa ya Yusuf na shigowa da sallama da kaya a hannunsa. Sadiya ta yi saurin tashi ta amshi kayan da ke hannunsa tana ajewa. Flask flask ne na shayi da na abinci sai gwangwanaye. Ya yi kyau cikin wata coat baƙa Ta daɗa fito da farinsa. Na yi ƙasa da kaina yayin da wata siririyar ƙwalla ta zubo min. A hankali ya ƙaraso har inda nake, ya zauna bisa kujerar da ke fuskanta ta, yana cewa, "Mun tashi lafiya ƙanwata, ya jikin?" Ban iya ɗagowa na kalle shi ba. Hawaye na zuba min, sai kawai na rushe da wani irin kuka. Ina cewa, "Ka yafe min abin da na yi ma ya Yusuf, ina cikin bala'in rayuwa, na san ko haƙƙinka kaɗai ba zai banni na ji daɗi ba." Ya katse ni da sauri yana cewa, "It's okay, it's okay Salma, ki yi haƙuri haka. Idan muka je gida sai mu yi duk maganar da za mu yi." Ya jiyo ga Sadiya da ta zuba mana ido, sai ta yi saurin share ƙwallo da ta cika idonta. Ya ce, "Doctor, doctor fa da juriya aka san shi, zubo mata abincin ta sha magungunan ta ko?" A sanye ta miƙe ta buɗe flask ɗin ta zubo min shayin mai kauri ta kuma zubo min dankali da ƙwai cikin wani plate. Ɗaya plate ɗin kuma farfesun naman kaza ne ta turo min, shi ma da ƙyar da lallamina. Ina shan shayin ina lura da wani irin kallo da suke bina da shi. Daga Sadiyar har ya Yusuf ɗin, na san suna cikin mamaki ne na yadda Allah ya mayar da ni. Na san su ma ɗin ba don sun kasance makusantana ba, da ba za su gane ni ba. Sosai na yi bala'in canjawa. Duniya ta yi min ɗiba karan mahaukaciya ta kuwa damfara ni da ƙasa. Ba na gama, Sadiya ta danna min allura ta bani magunguna na sha, ta ce, "To ya kike jin ki Salma? Ina so na sallame ki mu koma gida." Ya Yusuf ya saurin tarata da cewa, "Me yasa ne kika faye zumuɗi doctor? Salma dai ga ta nan mun ganta, saura da me? Ƙoƙari za a yi a samu lafiyarta, duk daɗewa dai ai gidan za mu wuce tare ko?" Ni ma sai na yi saurin katse shi da cewa, "Wallahi yaya, na ji sauƙi sosai." Sai ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "To ke kin ji doctor, sai ki sallame ta, dama zaman asibitin ai sai dole." A nan take ta tashi muka haɗa duk abin da yake namu muka fito. Sadiya na riƙe da hannuna ƙamƙam, ni ma ɗin sai na daɗa damƙe ta, ba na so ko da minti ɗaya ne su yi min nisa. Tunani ɗaya ne ke sanya zuciyata rauni idan na tuno Inna da Malam. Cikinsu babu wanda ya sake yin maganar iyayena. Hakan na nufin akwai wata a ƙasa? Sadiya ta janyo mayafi ta rufa min fuska tana cewa, "Ba na son kukan nan haka Salma. Insha Allahu kin bar zubar da hawaye. A yanzu ki yi haƙuri mu isa gida." Tun da muka fito ma'aikata ke zubewa suna gaishe mu. Dama ko da muna ciki suna ta shigowa suna gaida ni. A nan na tabbatar lallai asibitin suna ji da Sadiya. Daga gani babban likita ce, tunda na san Sadiya akwai kwanya, kuma ta tsaya ta mori ƙwaƙwalwarta, ta kuma yi karatu mai kyau a ƙasar da ta ci gaba. Dole ne ta samu ingantaccen karatun da za a yi alfahari da ita. Mamaki na ya ƙaru, hakan nan faɗuwar gabana ta yawaita ganin irin ƙasaitacciyar motar da muka nufa da niyyar shiga. Sai na yi sororo ina duban su. Ya Yusuf yana isa ya sanya makulli ya buɗe. A, kenan wannan motar ta ya Yusuf ce? Mota da ban taɓa ganin irin ta ba duk yawon duniyar da na yi? Tambayoyi suka sake cika min zuciya. Kenan ya Yusuf kuɗi ya samu ba na wasa ba? Ko da yake duk wanda ya dube shi a yanzu ai ya san yana cikin daular rayuwa. Allah sarki, rabon bawa da arziki sai ya yi shi. Sai wani irin kuka ya taho mun da na tuno maganganun da muka yi da ya Yusuf can a baya da na ce masa baya da rabon arziki a duniya har da lahira. Na yi masa takaman ni na riga na tako arziki. Ashe rayuwa abar tsoro ce, babu yadda ba ta sauyawa, babu abin da ya fi haƙuri a rayuwa morewa. Duk wanda Allah ya wa baiwa da haƙuri tabbas ya ji daɗi. Haƙuri mai tadda rabo. Yau gashi da ya Yusuf ya haƙuri, lokacin jin daɗin ya iso masa, ni kuwa abin ya jirkice min, rayuwa ta yi min bazata.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar
Masu bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.